العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى، وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan godiya ga Ubangiji Jalla wa'ala, wanda ya sake hada mu wanga lokaci mai albarka, muna neman siransa da aminci su tabbata a bisa ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan sunnansa zuwa ranar tashin alkiyama. Jiya mun saya aya ta 113, 12, inda Ubangiji Jalla wa'ala ke gaya mana cewa mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne fiyayyen al'umma. Bayan haka sai Allah ya gaya mana halin Yahudawa da irin yadda suke neman a ce sun iya mu'minai, amma Allah ya ce, a'a, kar ku ji tsoronsu, ba su iya su yi wani cuta ga mu'minai. In kuma sun taso fito na fito za su yi yaƙi, sun ba da baya su gudu. Domin me? Domin Allah Jalla wa'ala ya tabbatar da Allah ya tabbatar da kaskanci a kansu inda duka suka shiga. Sai dai inda Allah Jalla wa'ala ya ɗau alkawali da su, ko kuwa su samu taimako a wurin wasu mutane a yi baki ɗaya da su, amma su kadai kadai ba mutane ne da za su iya su samu wani nasara ba. Kuma abin da ya kawo haka shine kafurta da suke yi da ayoyin Allah da kuma kashin annabawa ba da gaskiya ba. Allah ya ce ya ba su wannan kaskanci ne da walakanci saboda sabo da suke yi, kuma sun kasance suna keta iyaka. Inda muka saya kenan jiya, yau za mu ci gaba ta aya 113 a cikin Suratu Ali Imran. Me Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Gabanin mu shiga cikin tafsirin waɗanga ayoyi, mun so mu ma mu karanta, mu samu albarkan karatun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Allah jalla wa ala na ba mu labari bayan ya gaya mana mu mu'minai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne fiyayyen al'umma. Sai kuma ya gaya mana yanda Yahudawa suke da irin kaskanci da Allah ya zo musu da shi saboda rashin imaninsu da Allah, da halin cewa suna kashe annabawa ba kan hanya gaskiya ba, da kuma keta iyakokin Allah. Da Allah ya gaya mana mugun halayensu, Allah kuwa mai adalci ne, Allah mai adalci ne, kuma Allah na neman mu kuma mu yi adalci. Shi yasa Allah ya ce mana, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Lalle kuwa Allah na horo da yin adalci da kyautatawa. Allah mai adalci ne, kuma yana horon mu kuma mu yi adalci. Da Allah zai tabbatar da adalcin shi a wanga wuri, sai Allah ya ce laisu sawa'a. Su Yahudawan nan da Allah ya yi batunsu da mugun halinsu da komai, ba su duka ne daidai ba, ba su duka suke haka nan ba. Laisu sawa'a, ba su duka ne suke nan haka nan daidai wannan hali ba. Allah ce min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Allah ce daga wannan mazauyan littafin, a cikin waɗannan Yahudawan akwai wasu jama'a, wannan jama'an nan qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layl wa hum yasjudun. Akwai wasu jama'a cikinsu kullum suna sayuwa ne da bauta, kullum suna sayuwa ne suna bauta. Yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah da Allah ya sauko musu a cikin Attaura, ana al-layl, a cikin dare duka suna yawaita tashiwan dare suna bauta, wahum yasjudun, suna nan suna sujjada da Allah, suna sujjada ma Allah a cikin wannan dare. Tafsiri guda kenan. Wasu malumma suka ce a'a, da Allah ya ce laisu sawa'a, Allah na nuna bambanci tsakanin Yahudawa ne da mu'minai mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda farko can ya nuna mu'minai mu ne mafi fifitan al'umma, sa'an nan ya nuna yadda Yahudawa yake.
She Allah ya faɗi kuma daga nan, laisu sawa'a, jama'a biyun nan, Yahudawan da mu'minai mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba daidai suke ba. A cikin nuna cewa ba daidai suke ba, she Allah ya ce min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Ko da yake daga cikin ahlul kitab akwai jama'an da kullum suna tsaye suna bautan Allah, kullum suna tsaye suna tashiwan dare, yatluna ayatillahi ana al-layl, suna karanta ayoyin Allah a cikin dare, wahum yasjudun, kuma suna sajada, suna bautan Allah, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah da ranan karshe, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna horo da nagarta, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana ga barin abin da bai da kyau da an ka ki, wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaggawan yin alkhairi. In wani aikin alkhairi ya zo, ba su jinkirtawa, suna son sauri-sauri su kuma su shiga cikin wannan alkhairi su aikata. Sai Allah ya ce su irin mutane ke da wanga hali da wadancan waɗanda ke saba ma Allah bai yiwuwa su yi daidai. Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, waɗanda suke wanga aikin kirkin ga da tashiwan dare da ibada da imani da Allah da horo da nagarta da hani abin da bai da kyau, kuma suna kokarin yin aikin alkhairi kuma da sauri-sauri, Allah ya ce waɗannan nan su suna tare da mutanen kirki. In dai mabiyan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, suna tare da mutanen kirki. In kuma cikin Yahudawan ne suka tare da wanga sifa ne, suna tare da mutanen kirki. Allah jalla wa ala kuma zai ba su sakayya na mutanen kwarai. Allah jalla wa ala ya ce, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu. Allah ya ce duk abin da za su aikata na wani alkhairi, Allah bai butulce musu, ya ba su ladan shi cikakke. Ba shi wai mai shi saboda ya zama Bayahude, in shi ya yi aikin alkhairi ba a bashi, a'a. Ba shi nan wai a'a, saboda mai shin nan ya kasance Balarabe ne, ya yi aikin alkhairi ba a bashi. Matukan wanga sifa, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, na tare da su, ko da Bayahude ne, shi ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to komai ya yi da shi da Balarabe da bakin mutum, ko wane ne, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu. Duk abin da za su aikata na alkhairi, Allah bai butulce musu, zai ba su wannan lada. Kamar yadda muka ba da labari, a cikin Yahudawan akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullah bin Salam da ya sunan shi sauransu. Su sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka nan kamar Asad bin Ubaid da Tha'laba ibn Sa'ya da Usaid ibn Sa'ya da sauransu. Yahudawa ne asali, amma da Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun gan gaskiya, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kasancewansu wai sun zama Yahudawa, tun da sun yi imani suka aika ko aikin alkhairi, Allah ya ce ba wani abin da za su yi Allah ya butulce musu. Allah jalla wa ala zai cika musu ladansu ne sosai. Ubangiji ya ce, wallahu alimun bil muttaqin. Allah kuwa shine masani da masu tsoronsa. Allah ya san wane mai tsoron Allah, wane ke gaskiya cikin bautansa, wane ke da imani a cikin zuciyarsa. Allah shi ya sani. Wanda ke da wannan imani, ya yi imani da Allah, kowane aiki kuma ya yi, Allah ya saka mai cikakke kamar yadda ake saka ma kowa. Bayan haka, sai yanzu Allah zai gaya mana batun kahurai. Ya gaya mana batun mu'minai, ya gaya mana batun Yahudawa masu aikin mugun aiki, ya kuma gaya mana a cikin Yahudawa masu aikin kirki. Sa'an nan yanzu Allah zai gaya mana batun kahurai. Allah ya ce, innal ladhina kafaru, lalle kaga waɗanda sun ka kahurta, Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Kudinsu wala ma yayan da sun ka haifa bai wadatar da su wani abu gabarin Allah. Kudinsu bai tare musu wani abin da Allah yake so da su. Yayansu ba su iya su ja musu wani amfanin da Allah bai nufe shi da su ba, kuma ba su tare musu wani abin sharri da Allah ya nufe su da su. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Kudadensu wala ma yayansu ba su iya su tare musu wani abu daga Allah. Wa ula'ika, wa'annan kafirai kuma, ashabun nar, su ne mazauyan wuta, hum fiha khalidun, su kuwa za su dawama ne a ciki. Shi yasa kahuri wai yana rike da wani sarauta, wai shi mai kudi ne, wai yana da haihuwa da yawa, jama'an suna da yawa, a wurin Allah su ba kowa ba ne. Wannan nan kuma bai tare wani abin da Allah jalla wa ala ya so ya yi da mai shi. Kuma duk kahuri komin matsayinsa, Allah ya ce ula'ika ashabun nar, wa'annan su ne mazauyan wuta, hum fiha khalidun, su kuwa za su dawwama ne a ciki. Allah ya kiyaye mu da wuta. Yanzu Allah zai nuna mana yanda kudin kahuri bai amfani, yawan yaya, yawan jama'a bai mai amfani. Sai Allah ya ce, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, kwatancin abin da kahurai ke fitarwa suna ba mutane wai sun taimake su a cikin rayuwanmu na duniya nan. Kahuri ne yana da kudi, in aka zo wuri shi ana neman bukata ya bayar, an zo ana neman taimako ya bayar, duk abin alkhairi ya sa kudi wurin. Allah ya ce tun da mai shin kahuri ne, abin da yake yin nan kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu. Allah ya ce kwatancin abin da suke bayarwa, kahurin nan da ke gina masallaci, kahurin nan da ke tanyan talakawa, kahurin nan da ke alkhairi, duk abin da yake ciyarwan nan duka yana kaman iska ne wanda akwai tsananin sanyi da ke, in sanyi ya yi sanyi sosai yana zafi ne. Wannan ake kira sir. In sanyi ya yi sanyi sosai yana konewa. Saboda shi ne ice block ya yi karfi sosai, in ka dibiya hannu kai, 2 minutes ka cire hannunka. Me kake jin a cikin hannunka lokacin? Ba sanyi kuma ba, zafi, kana jin konewa ne. Ice block ne, doki kafanka ka dibiya kai. Farko ne zai ma kaman sanyi, zuwa wani minti 2 ka ji yana konewa ne, dole ka cire kafanka. To Allah jalla wa ala ya kamanta abin da kahuri ke ciyarwa yana bayarwa, wai yana kaman iska ne da akwai tsananin sanyi a cikin har yana konewa. Asabat hartha qaumin, sai wannan iska ya je ya bi kan shukin wasu mutane. Zalamu anfusahum, mutanen ma tunda sun zalunci kansu, Allah na so ya ja kunninsu, sai ya kawo musu irin wannan iska wanda tsananin sanyinsa ya kai yana konewa, fa ahlakathu, sai iskan nan ya hallakar da shukin duka baki daya. Shi yasa kahuri yana fidda kudi, yana taimakawa, yana kaman wani abu mai sanyi ne da in farkon shi ya yi ma kaman wani abin zai maka amfani ne, amma mai shin nan bai yi mai amfani. Karshe Allah zai hallakar da duk abin da ya aikata duka, bai mai amfani. To in haka mai shin nan bai samu amfanin abin da ya ciyar ya bayar ba, zai yi kai da kake gefe ya ce ya kai kamar, au, in haka nan ne Allah bai yi mai fair ba wo, Allah bai yi mai justice ba wo. Domin musulmi shi ya fitar nashi, ya ciyar, an ce ya samu lada, lahira ya samu aljanna.
Wanga shi ma kahuri ne, amma shi ma ya cire kuɗin shi, manya-manyan kuɗi, watakila nashi na ma ya fi na musulmin yawa. Shi Allah ya ce abin na kaman mugun iska mai tsananin sanyi ne da ya bi kan gona ya ƙone gonan gaba ɗaya. To haka nan in Allah ya mai haka nan, yanzu tankan ba yi mai fair ba kenan, ba yi mai adalci ba kenan ko? Allah ya ce a kaka yi wannan tunani. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. In ke za ka yi wannan tunani ne, a Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun. Allah ya ce su ke zaluntan kansu da kafurcinsu nan. Su suka zalunci kansu da kafurcinsu, saboda ba wani alkhairi da mutum zai samu lahira matukan ya zama kafuri. Ba wannan. Ba wani alkhairi da mutum zai samu lahira matukan ya zama kafuri. Shi yasa in mai shin nan bai samu wani abin alkhairi daga can ba, kada ya ma kamar Allah ya zalunce shi ne, shi ya zalunci kanshi da kafurci, domin kafurci na hallakar da komai alkhairi da mutum ya aikata. To haka nan ne wanga iska kuma ke hallakar da gonan da ya bi kai. Saboda me? Saboda ba iska na alkhairi ba ne, iska ne na hallaka. Haka ne Allah jalla wa ala ya kamanta kahurai da aikin da suke yi, ana ga kamar aikin alkhairi ne, ana gan shi kamar aikin alkhairi ne, amma bai da alkhairi. Yana ƙone duk abin da suke aikatawa ne saboda kahurci na da ke tare da su. Allah jalla wa ala shirye da mu. Me Allah ya ce bayan haka?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم، ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Wanga ayoyi Ubangiji Jalla wa Ala na yi ma mu'minai ne kashedi.
Ubangiji na yi ma mu'minai kashedi. Kowane mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na yi mai kashedi a cikin wanga ayoyi. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka ba da gaskiya da Allah, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kada ku riki masu shawara, masu gane asirainku da ba su nan cikin mu'minai. Kada ku riki abokan shawara, abokan gane asiri da ba su nan cikin mu'minai. Kaka doko wanda zai zama abokin shawara, abokin gane asiri da ba musulmi ba, matukan ke musulmi ne. Kai ka doke shi aboki, kai ka doke shi aboki, abokin wurin aiki, abokin wurin abubuwa, amma ya kasance mai gane asiri, ya gane, ya kasance wanda maganan shi za ka doki karshe, kaka doki wani da ba mumini ba. Kaga wanga maganan ga, lokacin da mutum kake tare da wanda ba musulmi ba, kuna zaune lafiya, in kana karanta wanga abu, she ma kamar, oh, abin nan normal ne o, ba komi ba ne. Ina da su ma da yawa, irin yadda suke nuna mini soyayya, kowane magana na ma duka suke tashi su shiga ciki, su yi mini kaza, su yi mini kaza. Abin bai kai inda ya kai ba ne. In ya kai inda ya kai, an bar ka san ke musulmi ne, su ba musulmai ba. La tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kada ku riki abokin gane asiri, abokin shawara wanda ba daga gare ku ba ne, muminai ba. A'a, kahuri ne ka ku doke shi, munafuki ne ka ku doke shi. Me yasa Allah ce la ya'lunakum khabala? Ba su wata-wata in dai wani mugunta zai same ku. La ya'lunakum khabala. Ba su wata-wata in wani mugunta zai same ku, sun bari ya zo. Wani munafiki ka je ka doko, wai shi ne abin shawararka, abin gane asirinka, ya gane kamar a wani, ga inda yake bin yana samu yana ci, ga yadda yake yana samu yana kaza, ga yadda yake bin yana samu yana kaza. To ran da ya samu wani aboki kuma munafiki kamansa, me shi na neman ya yadda kai, shi nan zai gaya ma munafiki nan, duba ga yadda yake yi wo, ka yaka, amma kaka bari ya san ni na bari ka gane. Shi kuma yana bin ka. Kahuri haka zai yi da kai. Tun da ya gane wannan asirin, da ya samu dan uwan shi kahuri wanda ke neman downfall ka, ya ce, duba mutumi na nan, alhaji na nan, wanda ne don so da yawa in aboki zo duka, ko da mai shi bai yaji ba, alhaji ne. Ya ce, alhaji na nan, ga yadda yake yi fa, ga yadda yake, ga yadda yake yi. Shi sa in kai yaka, kai yaka, ka same shi. Muka samu daga baya mu raba. Amma kaka bari ya sani kamar ni na gaya maka wo. La ya'lunakum khabala. Ba su da wani shakka in dai wani mugunta zai same ku, sun daure baki a yi. Me yasa? Waddu ma anittum. Son su ne su gan ku kuna wahala. Son su ne su gan ku kuna gajiya. Son su ne su gan ku talakawa. Son su ne su gan ku raunannu. Haka suke so. Ba abin da ke damun kahuri a ce wai shi yana karkashin musulmi, yana zama mai ciwo ne. A ce shi yana karkashin musulmi, yana zama mai ciwo ne. Yana ga, mutumin ga fa, in zai yi maka sauki fa, shi ya kira ka da sunan musulunci. Musulmin ga fa, shi a ce ni na karkashin shi.
In abu ya dame shi, shi ya ce, "Tani, tani, tani, tani. Wanga mutumin ga mutumin tudu. Ni ina ƙarƙashin shi, ni ina mai aiki." Wannan damuwan yana tare da su. Waddu ma anittum. Son su ne kullum su gan ku kuna wahala. Ka zama mai ke ne house boy, to shi son shi kenan. Ke ne mai share takalmin shi, ya nuna maka yana son ka. Tun da takalmin shi kake sharewa, ai ya nuna maka soyayya wurin. Don abin da yake so kenan. Zai shigo gida, ke za ka buɗe mai gate, daidai. A wurin shi matsayin ka fefefe kenan. Shi wurin shi matsayin ke kenan. Za ka shigo gida, zai shigo gida, ka buɗe mai gate. Ka ya suna shi, to daidai, to lokacin nan yana son mutum ka ne. Don inda yake neman ka sauran nan wurin kake. Kai ta wahala kana bashi. Amma a ce wai shi zai zo karkashinka, bai so. Waddu ma anittum. Son su ne su gan ku kuna wahala, kuna nan raunannu, kuna nan talakawa. Ko ba mu gani ba, mun gan zamanin Hilla Limann. Hilla Limann ko ba musulmi ba ne? Hilla Limann ba musulmi ba ne? Amma saboda sunan shi ya so ya kama da na musulmai, don lokacin da ake kamfenin shi ma, liman na wai limamu ne, limamu. Hilla Limamu. Sha sha ka gani ko musulmi kenan, Hilla kuma limamu ne. A bashi, don limamu, ashe mashayi ne. Ko ba musulmi ba. Amma lokacin an ɗauko na yin kamfe da shi, liman, liman ne, a bashi. Duk da cewa ba musulmi, don Hilla Limann dan Catholic ne sosai. Duk da cewa ba musulmi ba, inda ya ci sarauta, kiyayya da hasada ya kawo aka cire shi. Don ana gan bai cancanci a ce shi ke sama, wasu na ƙarƙashin shi ba, su kafirai suna ƙarƙashin shi. A'a, bai cancanci haka ba. Don sun doke shi musulmi ne, alhali shi ba musulmi ba. Amma yadda sunan shi yake da kuma ya zama mutumin tudu, to shi kenan. Zamanin nan ne muka ji wa wai bisi ayɛ castle hɔ nyinaa basaa. Ina shi, ina goro, ina Hilla Limann, ina goro. Amma kawai saboda ana ji haushi kawai, don sunan shi ya kama da sunan musulmi, shi kenan. Ina tunawa lokacin Hilla Limann da ya hau gaba ɗaya, sai ya kawo, domin lokacin ana wahalar lori, buses da Acheampong ya saye ya aje kan titi sun fara sufa-sufa. Lokacin nan Zongo Junction nan akwai basin da yana fitowa daga Abokobi, da wanda ke fitowa ta hanyar Aburi, da wanda ke fitowa ta hanyar Dodowa, yana tasowa daga Somanya ya zo ya bi Dodowa. Bus ukun gan suka wuce ka, to, she da rana, she da rana. Domin lokacin kuma turoturon ba su da yawa. Kun saya o more than 30 minutes to 1 hour tukun lori ya zo. Wani kuma kamin ya zo ya tun cika. Ana wahalan lori haka nan. Lokacin da Hilla Limann ya zo, cikin farko-farkon abin da ya yi gaba ɗaya, shi ya kawo buses. Lokacin nan ne aka kawo City Express da City Line da Green Line, da Blue Line, Green Line da City Express. Dukan nan Tata ne. Aka sa su garuka garuka suna dokan mutane saboda abin ya yi sauki. Abu mai kyau gan da ya yin ga, zagi ne ya samu. Zagi.
Yɛpɛ kaa papa, yɛpɛ kaa papa, man diesel ɛwɔ hɔ, deɛ bɛn, deɛ bɛn, wakɔfa Indiafoɔ kaa tantan bi ɛne nam kwan so. Kuma lokacin da lɔrukan nan kyawun su, amma ba magana kirki kai. Domin me? Don abin da yake yi duka bai yi wa musu kyau, don ba ana ga shi nan an so shi da wahala ne. Ba wannan matsayi ya kasance shi ne babba ba. Kuma ba musulmi kenan, ba musulmi ba, saboda yadda sunan shi yake nan, ya so ya kama da. To ina ga musulmi ma da kanshi? Allah ya ce, "Waddu ma anittum." Son su ne kullum su ga ku kuna wahala. Ke ne watchman shi, to alhamdulillah, yana son batunka. Ke ne garden boy, yana son batunka sosai. Ke ne cleaner, yana son batunka sosai. Ba yana son batunka sosai don kana yi mai bauta, shi yasa yake son batunka. Amma wai ke ne director, shi ke yi ma ke bauta, kuma ke musulmi, shi ba musulmi ba, yana damun shi. Wanga fa ga a ce ni nike yi mai kaza. Allah ya ce, to ku lura da kyau, suna son su gan ku da wahala ne. Allah ya ce, "Qad badatil baghdha'u min afwahihim." Kiyayya ya riga ya bayyana bakinsu, suna faɗi kuna ji. Kiyayya ya riga ya bayyana bakinsu, suna faɗi kuna ji. Ku musulmai, maganganun da ke nunawa kamar ba son ku, an faɗi te kun ji. Allah ya ce, "Wa ma tukhfi suduruhum akbar." Wanda kuka ji kenan, Allah ya ce, wanda aka ɓoye cikin zuciya, shi ma ya fi girma ma. Wanda kuka ji kenan, kuka damun nan, wanda ke cikin zuciya ya fi girma. Don baya faɗi duka yi, an faɗi saura. To wanda aka faɗi maka kake jin nan, shi ka damun nan. Allah ya ce, "Wa ma tukhfi suduruhum akbar." Wanda aka ɓoye cikin zuciya ya fi girma. Saboda wannan, kaka bar mai shi zama shi ne wanda ya sa asirin ka, domin tunda ba yana son ka ba ne. Akwai amfani da yake samu, shi sa yake manne da kai. Ran da ba amfani nan, ka gane kamar bai son ka. Allah ya ce, "Qad bayyana lakumul ayat." Allah ya ce, mun bayyana muku ayoyi. Mu ji magana da kyau. In kuntum taqilun, in dai kuna da hankali, kuna tunani correct. Mun yi muku bayani o, ku use wayo ku ji Allah. Mun ga yadda Allah ya kare da ayan nan ko? Ya ce, "Qad bayyana lakumul ayat." Mun bayyana muku, hakika mun bayyana muku ayoyin fa. Alamun da za ku gane nan mun bayyana kun gane. Shi yasa ku gane, in kuntum taqilun, in kun kasance masu hankali ne, magana muka gaya muku ga, kun gane shi. Amma ba hankali, ba ka fahimta. Ya yi ma kamar, oh, abin nan, abin duka, oh, ana son juna, akwai iyaka. Ana son ka in kana kasa, ana son ka in kana wahala, ana son ka in ke ba kowa ba ne, ana son ka ke walakantacce ne. Amma ka zo wai kai yanzu kai ne shugaba, kai ne mai iko, to ba son ka. Ana son ka ta kasa ne, domin me? Soyayyan shi ne ka zama mai wahala. Waddu ma anittum. Soyayyan su ne ku zama masu wahala. Ku zama masu wahala. Ku tuna, wanga gaddama ya taba tashiwa wasu shekaru ba su jima ba da ya wuce. Ana batun gaddaman wata rana musulmi ya yi zama presidentin Ghana, shi yasa waɗansu abubuwan da ake yin da ba yin adalci ma musulmi ya kamaci a duba da kyau, domin wata rana musulmi ko ya zama presidentin Ghana, yanda shi ma zai zo ya yi ma kowa adalci. Sai wani ya fito ya ce wai ba yanda za a yi musulmi zama president Ghana. Ko bai ɓoye ba? Wai ba yanda za a yi musulmi zama president Ghana. Ko ba yana faɗi da shakka ba, don abin da shi ya believe kenan. Ba yanda za a yi musulmi zama president Ghana. Kuma ya believe wannan, har ya fito ya faɗi.
Domin ko da ma yana da wanga tunani, da ya kamace ya ji nauyin fadiwa. Duban cewa mu musulmai da arna mu duka muke cudanya, muna harka, ko ba haka ba? Menene ya taka har ya ce bai yiwuwa musulmi na president? Me wani tunani yake da shi? To she ka gane, ana son kullum kai kana kasa ne, ka zama kai saman nan dai bai yi. Allah ya ce na yi muku bayani o, in dai kuna da hankali. Allah ya sa mu fahimci abin da kyau. Bayan haka mai Allah ya ce mana? Allah ya ce, ha antum ula'i. Allah ya ce, to ku duba ku, ku duba ku wa'yanga mutane. Allah na magana mu mu'minai kenan fa. Allah ya ce, to ga ku, ku mu'minai, ku wa'yanga mutane, tuhibbunahum, kuna son su, ku kuna son su. In ji Allah. Allah ya ce ku, ga ku, waɗannan mutanen nan ku kuna son su, amma me? Wala yuhibbunakum, amma su ba su so. In ji Allah. Ku kuna son su, ku kuna son su. In ke da mai shi ne, kuna nan ya samu hanya zai zama wani babba, ke ma yana maka daɗi ne. Oh, abokina ne, kaza na ne, sai ka push. Oh, wani, ni da shi ne, classmate na ne, oh, sai ka push. Kuna son su, in ji Allah. Wala yuhibbunakum, amma su ba su so, in ji Allah. Su ba su so. In ke ne, oh, Sɛ ɛbɛkɔ wo ngua deɛ a, ɛnkɔ through. In dai abin zai a wani, a sa abin ta can. Wala yuhibbunakum, ji Allah. Allah ce su ko ba son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli. Ku mu'minai, kun yi imani da littattafan Allah duka da Allah ya sauko. Don kun yi imani Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, manzon Allah ne, littafin da Allah ya bashi Injila na Allah ne. Kun yi imani da Annabi Musa bawan Allah ne, manzon Allah ne, littafin da Allah ya bashi Attaura daga Allah ya fito. Kun yi imani da Annabi Dawud bawan Allah ne, manzon Allah ne, littafin da Allah ya bashi Zabura daga Allah ya fito. Ku kun yi imani da wannan, tu'minuna bil kitabi kulli. Ku kun yi imani da littattafan Allah duka, kamar Allah ne ya aiko. Wa idza laqukum, wai idan suka hadu da ku mu'minai, qalu amanna, sai su ce, a, ai mu ma mun yi imani. Alaman munafikan kenan, ai mu ma mu'minai ne. Shi za ka gamu da shi, in ya ganka no, shi ce, a, Alhaji, salamu alaikum. Shi ce maka, ai, Allah na duka guda ne, ai mu ma mun yi imani. Mun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu mun yarda kamar abin da ya kawo nan gaskiya ne, annabin Allah ne, mun yi imani. Allah ya ce, wa idha khalau, amma suka keɓanta da mutanensu, addu alaikumul anamila minal ghaiz, sai su yi ta cizon hannunsu saboda kiyayya da hasada. Ah, musulmi fa ya gina wanga gida. Ah, gidi Allah. Wanda suka keɓanta, sai su ciza hannaye saboda kiyayya da hasada. Kamar da wannan waye faɗi, ya ce wai ya kamaci musulmi in za ka gina wani gida mai kyau, kaka ta yi nisa tsakiyan anna ka je ka gina. A'a, cikin zango mun nan, kasan nan kuma aka dibiya mishi gida mai kyau, shi ma ya karɓi, ko ba haka nan ba ne? Ko dai ka za ka gina gida mai kyau cikin zango, kasan zango ya ce bai karɓa. Ce a, wai gina cikin zango. In ka gina gida mai kyau lafiyayye cikin zango, sai ka samu buta, ka dibiya kan corridor nan. Kawuri na wucewa, sai ka ce, ye, nan ga kuma musulmi, sai ciza hannun shi, wai. Na'am, baba. To, malam baba na magana, wata rana yana cikin turo-turo. Sai wani ce, Messi wa zongo. A'a, to kaga ko, wai ana cikin turo-turo. Sai wani ya ce Messi wa zongo. Sai wani na cikin turo-turo ya ce zongo ni wane? Sai aka nuna mai zongo munga. Ya ce, eyi ni Shi ce, a sana zongo te. Kankan zongo bai kama da gidajen da mu muke da su nan ba. Gidan zongo shi ya kama da wurin dauda ne, gidajen laka zalla, gidan. Yasa yadda mu namu yake ga bai kama da zongo ba. Aiwa. Shi yasa in Allah ya baka kuɗi, ke kuma gidan gina lafiyayye cikin zango sosai, gida mai kyau cikin zango. In ka kare, ka doki buta, ka dibiya bisa, mutum na wucewa daga can, in zai yi shakka gidan ga na wane ne, ya gane kamar musulmi ne, ga buta ma top nan, ya ciza hannun shi, ce, "Musulmi ya yi wanga." Aha. To amma ya kamaci mu gaya ma kanmu gaskiya. Abin da ke kawo in mutum ya yi kuɗi bai so ya gina gida zango, shine muna bata zango, mu da kan muna bata zango ƙwarai. Muna bata zango ƙwarai. Kamar dai mu nan ba mu son abu mai kyau. Kamar mu ba mu son abu mai kyau. In ka park lorinka, yaron zango dan taurin kai, in ya wuce, ya gan ga, ya sunan shi, fentin lorin na walkiya, hankali shi bai kwantawa. Abu mai walkiya ka ba zana komai kai ba, kamar yaya? To ya je nemo dutse, ya zana sunan shi da teacher shi ya gwada mishi yadda ake zana sunan nan, ya zo ya zana kai. In wannan bai yi ba, ya nemo kusa ya zana, ka gane kaman shi ya gan lorinka, wurin nan bai kamaci ya zauna haka smooth ba, ya kamaci a yi wani abu kai. Ya design maka lori. In kan wallin gidanka kuma ne, ya zo kan wallin gidan ya samu, in bai ga, in wallin gidan fari ne, to ya nemi gawayi, gawayi zai nemo. 1, 2, 3 da aka gwada mishi daga school, ya zana tun farkon wallinka har zuwa ƙarshe. In ya zana kuma ya kare, ya kirawo abokanninsa, ya ce, "Ku zo, ku zo, ku zo, nan ga da na zana abin ya yi kyau, kuma ku zana wani." Su ma su zana. In ka shuka flower bakin kofan gidanka, in ya daɗe wata guda, to an kanta duka a yi basa-basa da shi. Wannan nan ya kawo da yawa ya samu kuɗi, shi yana nufin je gina wani wuri ba zango ba. Kamar dai mu nan mun ki abu mai kyau. Wani lokaci in za ka zage bera, sai ka zage daddawa. In za ka ce bera ya fiye sata, sai ka ce daddawa kuma ya fiye wari. Don da bai fiye wari ba, da bera zai gane kamar yana wuri. Problemin zango kenan. Ina magana ga kullum. Zango da Dagadu ya yanka zango nan, inda mun riƙa shi yadda yake, muna cewa wai Dagadu tsofon soja ba bai yi sukuru ba, amma wallahi sojan da yake na experience ne zalla. Baban nan Allah ya sa ya huta. Mu duba farkon zango da layout da ke ciki. Mu duba tun farkon zango da layout da ke ciki. Kuma Dagadu ya bari tsakanin rafin da ke bin cikin zango, wanga gotan da ke wucewa, tsakanin rafin da ƙarshen gidan da ke nan tukunnan rafin, da can Dagadu ya bar more than 200 feet. Bai ba da kasa ya shiga cikin ruwan ba. Wanda ya san zango daga da, ya san abin da muke faɗi. Rafin Okada tun farkon ga har ƙarshen shi gonaki ne zalla, ba sayar cikin rafin ba. Masu shuka kara, yan bodiye, yan menene, haka nan ne. Muka te school muka zo, yunwa ya ji mu. Ko ba ya son shi abinci gida, Allah baka damu ba. Ko ba komai, ka te gonan Birbalango. Allah ya sa ya huta. Ka te.
So, Islamic Hospital. Coconut, for youth, for 5 minutes.
Shi adede, adede, bacho.
In ka fito sukuru ka zo, Kudin da aka baka ka tun je ka ci da safe da tofi tofi da menene menene, ka zo gida kuma yunwa na jinka, maraice kuma bai ke ba, balle a yi abincin gida. She ka huskanci gonan Firbalangu ko ka huskanci gonan Konkonono. Akwai wani baba haka muka sa mai suna Konkonono. Kun ga inda gidan Alhaji Saidu, Alhaji Saidu ga inda gidan shi yake, opposite inda akwai, ya sunan shi, Denasirin nan, wurin nan baban nan ya zauna. Bafarfare ne, yana da babban balle haka, yana da gonan shi daga can. Sha tashi a bi gonan shi. In ka te wurin, abin da bai so shine ka yanka abin ka te da shi gida, bai yarda da wannan. Amma te wurin ka zauna, ka yanka karan shi, ka yanka komin shi, ka ci wurin, in ka kare te gida. Lokacin nan in ka duba da yanda aka tsara planning zango, da mun rika shi haka, ko East Legon ya ba mu sauki, bai gwada mana komai. Amma mutumin zango, ko menene ke tare da mu, Allah ya gyara mana. Gaban masallaci, banda gidan ga, gaban nan titi ne wurin. Ina wanga magana kullum, ina tuna muna ne saboda mu gane yadda planning zango yake. Gidan da ke gaban mun ga, banda shi, hanyar da ke wurin titi ne, yanzu lori ya bi wurin. Waye kulle shi? Mutumin zango. Ko ba haka nan ba? Wannan titi na bulla gaban nan. Waye tare shi? Mutumin zango. Ko ba haka ba? To shi kenan. Te kasa. Ya sunan shi, gaban gidan Sarki Kucho ne. Titi ne wurin, yana bulla ta saman nan. Ko ba haka nan ba? Lori na bin wurin. Waye bata shi? Mutumin zango. To, gidan, ya sunan shi, Galadima Sungwa, gidan su Ismail. Gaban shi gaba daya titi ne, shi ke bulla gaban makarantar Nasruddin. Yana zuwa har can, lori na bin wurin yanzu. Waye tare wannan? Mutumin zango. Te gaba kuma, gidan Farin Wata. Tun daga wurin gidan Sarki Aibawa zuwa wurin gidan Farin Wata, ka te saman nan, titi ke wurin, lori na iya bi wuri yanzu. Waye tare wannan? Mutumin zango. Te gaba kuma, wurin gabanin gidan Habidu, akwai wani hanya daga wurin nan wanda ke bulla wurin gidan su, ya sunan shi, gidan patrol manager. Titi kuma ke wurin nan, lori na bi wuri yanzu. Waye tare shi? Mutumin zango. Yaya? Yaya? Shi yasa mu ba mu so mai kyau. Yau in gwamnati ya tashi zai yi titi, titi, sai mu tashi, wallahi an zo an fashe gida, gidan ba gidanka bane wurin. Ba gidanka bane. Me ya kawo kaje ka tattara waɗanda hanyoyi? Me ya kawo? Kasanka ne. Shi yasa kai da kanka ba ka san cewa ka samu gidanka na da titi gaba, yana da titi gefensa, value ne ma gidanka ba. Ka ji, oh, in lori ne, in aka biyo ta baya an ya shigo, and so what? Ka samu gidanka na da titi ta gaba, yana da titi ta gefe, yana kara ma gidan value ne. Anguwa duka, in aka bar titin shi na nan clear, yana kara ma anguwan nan value ne. Shi yasa da zango yayi common, yayi banza banza, she value shi yayi me, ya te kasa. Shi yasa in za ka ce duk da cewa nan ganga ya zauna gari ya develop over 20 years ko 30 years tukuna East Legon ya zo, don da East Legon daji ne. Mu mun zauna nan wurin 30 years tukuna East Legon ya zo, ko ba haka nan ba? Domin Allah, plot mu guda nan da plot East Legon guda ne. Mene ne bambanci cikin duka? Ce mini titi. In ban da titi, menene? Menene bambanci? Titi nan ne. Titi ya sa plotin East Legon guda ya zama $1 million. Plotin Zongo guda ya zama 100,000 Ghana cedis. Duba difference. Titi ne, ba komai ba. Titi kawai ne.
Wannan ya sa wurin plot ya zama $1 million, mu namu ya zama 100,000 Ghana cedis. Shi yasa waye cuce dan uwan shi? Mu muka cuci kanmu. Allah jalla wa ala ya gyara mana. Allah jalla wa ala na gaya mana ya ce, wa idza khalau, wai idan kahurai suka kebanta, addu alaikumul anamila min al-ghayz, she su ciza yatsotsin su saboda kiyayya, kamar kun samu wani abin alkhairi bai kamaci da ku ba. Qul, Allah ya ce gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutu bi ghaizikum, ku mutu da haushinku. In saboda mun samu ya zama muku damuwa, to ku mutu. In saboda wannan ne, to ku mutu da haushinku. Inna Allaha alimun bi dhati sudur. Lalle kuwa Allah shi ya san abin da ke cikin zukatan kowa. Mu ji magana da kyau. Allah ce, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. In wani abin alkhairi, abin kirki ya shafe ku, sai dame su. In abin alkhairi, abin kirki ya shafe ku, sai dame su. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Amma wani abin mugunta ya same ku, sai su yi faraha. Wani abin mugunta ya same ku, sai su yi faraha. In an ce wuta ya shiga wani anguwa, yan zangon nan ke wurin, abin ya ƙone gidaje, ce, hai, jawo wa mu don su kura too much. Bakin ciki ya same ka, amma ya zama wani faraha. Allah ya ce, wa in tasbiru, amma in kuka yi hankuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kowane irin makirci suka yi bai shafan ku. In kuka ji tsoron Allah, kuka yi hankuri, kowane irin makirci an ka yi bai shafan ku. Kun te gaba, ku te gaba, amma abin da zai sa ku te gaba na abu biyu ne: tsoron Allah da hankuri. Tsoron Allah da hankuri. Domin tsoron Allah ya sa mutum ko bai son ka, ya yi harka da kai dole dole. Domin bai gani wanda zai mai gaskiya she kai. Bai gan wanda zai mai aiki yadda yake son she kai. Shi yasa ko da bai son ka, tsoron Allah kan nan ya sa ya yi harka da kai. Shi yasa Allah ya ce, wa in tasbiru wa tattaku, abu biyu ne. In kun yi hankuri kuma ku ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kowane makirci su bai shafan ku, bai cutan ku. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Lalle kuwa Allah ya kewaya da duk abin da suke aikatawa, kowane irin plan, kowane irin makirci, kowane irin menene, Allah wai na san duka, na san duka. Shi yasa abin da Allah ke neman wurin mu, mu doki hankuri, mu doki tsoron Allah. Hankuri da tsoron Allah. Muka yi muka riƙa wannan, to komai insha Allah ya yi mana daidai. Nan ga za mu tsaya da karatunmu, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kuma yau muna da baki da za su zo su yi buɗe baki tare da mu. Shi yasa in ya kai lokacin buɗe baki mu zo da sauri, kuma muna so mu zauna kan yadda safunmu yake ne. Ba mu so wani ya zo sai yana wani gidi wani wuri. Za mu zauna ne mu duka a cikin masallaci, mu duka mu yi buɗe bakin nan tare. Lokacin buɗe baki ya kai, komai kuma ya yi kyau kamar yadda muka saba muna yi tare da su kowane, ya sunan shi, Ramadan. Kuma muna da baki da suka fito daga Islamic Hospital, za su zo su yi muna magana wani mintoci kadan, su bayyana ma mutane game da wanga hospital da abin da take yi da irin abin da mutum ka te wurin za ka samu a yi maka. Shi yasa muna neman da wanda zai yi magana a cikinsu, maso da wanga kujera. Ka gaya muna inda Islamic Hospital yake, da irin services da kuke bayarwa, da irin abubuwan da mutum ya zo wurin kuma zai samu a yi mai, da irin yanda menene mission hospital ku. Abin da muke neman jama'a su gane kenan. Allah ya sa mun dace. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdulhakam Abubakar. Tare da ni ina da uwaye, muna da Salis na Abubakar da kuma Zakariya Abubakar. Mun fito daga Islamic Hospital wanda ke Accra New Town.
Idan kana son ka zo hospital, in ka doki lori, in ka kai New Town, ka ce ka sauka 37 Military Hospital Station, 37 station. Ka kai wannan station nan ka tambayi kowa, an nuna maka Islamic Hospital. Ko kuwa in ka fito side Kotobabi kana zuwa, ka kai New Town, ka tambaya Agbadina Junction, an gwada maka wannan hospital. Na biyu kuma, hospital nan an gina shi ne da manufan cewa ana son a taimaka ma musulunci da kuma zango. Manufan create wannan hospital nan kenan, saboda mu ma muna son mu yi fariya mu ce kuma mu ma muna da namu hospital da ainihin muka kafa. Shi yasa aka yi mata suna Accra New Town Islamic Hospital. Kuma muna run hospital nan da philosophy musulunci ne. Shi yasa currently one of the things da ya bar muka yi distinct, wurin karban haifuwan mu duka mata ne suke wurin. Sai wuri ya yi wuri sosai, sannan ka ga namiji ma ya shigo, amma day in day out mata ne zalla suke duban lamarin batun sha'anin haifuwa. Gynecologist da muke da ita wurin nan na mace ne, Dr. Amina, cikin Nima ita ma take. Ita ne head gynecologist mu daga Accra New Town Islamic Hospital. Sannan bayan haka kuma muna da doctors maza, muna da doctors kuma mata a cikin wannan hospital. Wanga brief background ne hospital kenan. Now, wurin services da muke provide, da farko muna da pharmacy da ke operate 24/7. Muna da kuma wurin x-ray. X-ray na bi ma'ana wurin lamarin batun hoton da za a yi a duba kariya da sauransu duka muna yi. Muna da ultrasound kuma, daukar hoto kenan, bi ma'ana misali mai juna biyu ana so a ga yanayin diyan da ke cikin cikinta, muna yin doki hoto mu san me ke cikin cikin mai shi. Sannan bayan haka kuma muna da laboratory. Laboratory mu kuma muna various tests, duk wani nau'i na test da ka san ake yi duka, in ka zo Islamic Diagnostic Center za mu yi maka wannan lab nan. Bayan haka kuma muna da operation theater. Theater mu nan kowane irin surgery ne kake so a yi maka, in ka zo theater mu, in ka je Facebook page mu ka search Accra New Town Islamic Hospital, ka ga irin theater da aka saranta maka cikin hospital nan. In ya dace ma an book maka wani surgery wani wuri, wani hospital daban, kana ka zo, in ana postpone maka date ka ne, ka zo Islamic Hospital. Mu mun nemi maka surgeon da zai zo da kai Islamic Hospital ya maka wannan surgery nan. Bayan haka kuma muna da special package da muka yi ma maza manya wanda suka samu 50 years zuwa sama, kamar su prostate da sauransu. Wurin mata kuma wanda suka samu 50 years zuwa sama, lamarin cervical cancer da sauransu duka muna da shirye-shirye. Sannan matasa kuma from the age of 18 har zuwa sama muna da special package. Sannan muna da yara kuma, irin packaging da muka yi ma yara. Hospital mu nan muna karban National Health Insurance. Shi yasa kana da insurance, kana ka zo da insurance. Mutane suna ganin insurance bai rage wani abu, amma in ka zo mun maka bayani dilla-dilla inda insurance kan nan abubuwan da ya yi ya rage maka. Muna da kuma masu yin insurance cikin hospital. Idan ka zo hospital, in baka da card ne, an yi maka card nan. Sannan muna da kuma masu yin birth cert inside the hospital. In ka zo kana so a yi maka birth cert ne, an yi maka birth cert cikin hospital. Cikin wanga watan ga Ramadan ga akwai wani labs da muka yi shi in a package. Maimakon musulmai kuka zo ku biya 100%, mun rage muku 50% kan wannan lab nan, ba don komai ba saboda mu duka mu samu mu ci amfanin Ramadan da muke ciki. Sai sa mun yi wannan raguwa ne saboda mutane su zo su ma a ce kamar, okay, hospital nan ga wanga contribution da muka yi ma mutane cikin wanga wata mai albarka. Na daga cikin test da muka yi cikin wannan Ramadan package na akwai testing ulcer, akwai testing kidney, akwai testing da muke check prostate, akwai testing typhoid, akwai testing FBC, wannan zai duba levelin jinin ka ne. Wanga duka mun yi shi into a package. Shi yasa instead of ka biya 100%, ka biya 50%. 50% nan yana tashiwa 275 cedis. Amma ainihin costing testing duka kusan 500 cedis and above ne. Sannan bayan haka kuma, hospital mu nan muna da kuma, ya sunan shi, special abin da arrangement da muka yi ma wanda suke da ciwo kamar diabetes, kamar hypertension, saboda sun nan mutane ne masu shan magani yau da kullum. Shi yasa akwai special arrangement da muka yi ma mutane. Shi yasa in ka zo hospital mu, kowane irin ciwo da ka zo da shi, muna da arrangement da muka yi maka. Sannan muna da specialist kuma da suke zuwa hospital from Monday to Friday. Ranar Juma'a muna da gynecologist, Dr. Amina, tana zuwa kowane Juma'a from karfe 4 zuwa Karfe 6 da daddare. Ranar Monday kuma muna da urologist, bi ma'ana mai duban lamarin sha'anin batun husarin mu kenan, masu matsaloli batun husari kamar prostate da sauransu duka muna da su wannan hospital nan. Sannan muna da kuma ENT, ear, nose and throat, masu lamarin masu fuskantar matsaloli batun kunne su ko hancin su ko makoshin su, kuna ku zo ranar Wednesday duka akwai specialist. Sannan muna da echocardiography, duban zuciya kenan. Muna da babban specialist daga Korle Bu, Dr. Tanko, shine head of cardiothoracic center. Shi ke zuwa wurin mu ya zo ya yi echo, bi ma'ana masu fuskantar matsaloli batun zuciyarsu, ya zo yi maka assessment zuciyanka, har ma in akwai wani matsalan da ake hange gaba da zai same ka, yana ya bar ka sani lokacin sha fara maka jinya da sauri. Shi yasa wanga yana daga cikin services da muke ba nan Accra Newtown Islamic Hospital. Shi yasa yau mun zo ne mu bar mutane su san da zaman hospital nan, su kawo kansu. Number mu 0576 638624. Namba na biyu 0531 185189. Dan sake namba na farko 0576 638624, 0531 185189. Na karshe muna da application. In ka je kan Google Store, in kana use iPhone ko Android, in ka je kan Google ka search Anih App, ANIH app, ka ga hospital mu yana ciki. In kana son ka book appointment kan wannan app nan ne, ka book appointment, mun kira ka mu baka lokaci. In kana son ka yi video call da doctor mu ne kan wannan app kuma mun book maka appointment. In kuma kana son ka send muna message kan WhatsApp ne, ko da ba ka yi ka type, kai dai yi voice message, mu mun baka response kan WhatsApp. Mun gode
ƙwarai. To, masha Allah, masha Allah. To, mu ma mun gode muku da wanga labari da kuka zo da shi. Abin da ke yi muna daɗi a cikin shi ne, abin da ake yi duka an yi shi ne da sunan musulunci. An yi shi ne da sunan musulunci. Allah jalla wa ala ya sa albarka. Kuma Allah ya sa abin ya zama abin da zai zo yi ma al'umma duka amfani. Wanga batun duban lafiya ne, ba musulmi kadai zai te wurin ba. In an ce hospital na musulmai, an duba musulmi, a duba kahuri, a duba mai bautan turu, a duba kowa. Musulunci haka shi yake so. Ba gina hospital saboda an kira shi Islamic hospital nan, ka yi ma kaman za a je ana duba musulmai kadai. A'a, musulunci na so mu mu yi alkhairi zuwa gare su. Kowane irin alkhairi, kahuri ne, mai bautan turu ne, mai wane ne ne, in bai da lafiya, ko da mai shin bai da ikon ya duba kanshi, wajibin mu musulmai ne mu tattara kuɗi. Kahurin ga ya mu da shi ke anguwa bai da lafiya, shi mu tattara kuɗi mu kai shi Islamic hospital, shi a duba shi. Aikin mu ne. Shi yasa muna jin daɗi a ce musulmi mun ya mun samu wani abu kamar haka. To Allah jalla wa ala ya kara ɗaukaka musulunci. Wannan kuma na sa mu kuma kara tuna da mu kuma project mu. Domin me? Domin mu iya mu taimaka ma musulunci. Allah ya sa mun dace. Na'am. To, yan Islamic Hospital suka ce a yi musu addu'a. Za mu yi musu addu'a, Ubangiji jalla wa ala ya taimaka musu. Aiki da suke yin dare da rana, Allah jalla wa ala ya sa a cikin mizani. Muna kuma ƙara roƙon Allah, ba muna son ciwo ba ne, Allah ya kiyaye kowa da ciwo. Amma in ya zo mu samu waɗanda suka zama namu da za su duba mu, Allah ya sa haka nan. Shi yasa da muka samu Islamic Hospital mu duka muke jin daɗi haka. Allah jalla wa ala ya ƙara kiyayewa. Sannan kuma muna addu'a har wa yau, musulmi duka, Allah jalla wa ala ya ɗaukaka mu. Allah jalla wa ala ya ɗaukaka mu. Halayenmu da ba kyau, Allah ya gyara mana. Wanda kuma ke da kyau, Allah ya ƙara gyara mana. Allah ya sa mu fahimci musuluncinmu da kyau. Allah ya sa mu fahimci musuluncinmu da kyau. Wanda kuma ya gina shi wannan Islamic Hospital, gaskiya tun lokacin da na samu labarin hospital nan, she na ji daɗin wanda ya gina wanga hospital da abin da ke kan shi. Domin sau da yawa, in mutumin zango ya samu kuɗi, tunanin shi ne ya sai dogayen articulators biyu uku, su park bakin ƙofar gidan shi, a gan shi kamar yana da articulator biyu uku. Wani ya yi kuɗi o, articulator biyu, articulator uku. Amma shi hankalin shi bai zo ta wurin batun mota ba, shi hankalin shi ta wurin batun Hospital. Domin me? Ko da zai samu wani amfani cikin ne, yana faban rai ne. Ko ya samu amfani, yana faban rai ne. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah saka mishi da alkhairi. Yana cikin ɗaya a cikin, ya sunan shi, makusantan president ne, Nana Addo. Shi ya yi wanga tunani. Allah jalla wa ala ya taimaka mishi. Doktoci, nesosi, lab technicians, wane ne da ake wurin duka, muna roƙon Allah, Allah ya kara kiyaye su. Mu duka kuma Allah ya biya muna bukatunmu. Na'am. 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 To, wai mu kuma kara addu'a, mun samu na, ya sunan shi, Accra New Town Islamic Hospital. Allah ya sa mu kuma samu wani kuma ya zama Islamic Hospital. Mu samu na Madina Islamic Hospital da muke da shi nan. Allah ya sa mu gan shi. Allah ya sa ya tabbata. Sa'annan kuma muna addu'a har wa yau, 'yan'uwanmu 'yan TUDEC sun zo suna tare da mu kamar yadda suka saba kowane Ramadan, she su zo mu yi baki, yani buɗe baki tare. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye su. In ya kai wurin lokacin babban sallah kuma, she sun zo mu da su kuma mu yi, ya sunan shi, harkan layya kuma tare. Allah jalla wa ala saka musu da alkhairi. Ga Ustaz Abdallah, ga sauran 'yan'uwayensa duka suna tare da mu nan. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye su. Aiki da suke yin, Allah ya sa albarka. Mu kuma Allah jalla wa ala ya taimake mu, mu yi mu taimaka ma wanga addini. Allah ya taimake mu, mu taimaka ma wanga addini. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق والطريق المستقيم. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم. Shi yasa jama'a an yi an shirya.